أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله المنتجبين وعلى كل من تمسك بأراه من الصحب والتابعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau za mu tashi darasi na 23 ko? 23 cikin magana ne Malam Salam? Malam Salam, haka ne? To ai na ga kuna kuskus ne. In ba haka ba ne sai ku faɗa a gyara saboda mutane suna saurara recording din. To na 23 insha Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من لم يحكم به ذوى عدل منكم وهديا بالغ الكعبة كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، عفا الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. Allah ta'ala ke cewa dangane da abin da ya shafi farauta da aka yi mata kaidi, aka ambata wani hali da ba a so a shi a yi ita farauta. Malam Salam, ko kaɗan tsaga takan mu gani? To ku dai gyara mana ta daina wura. Wace fanka? Kawai yanzu fankar ne ta sa ta take. To a kashe ɗaya. To, na sani. To, yawwa. Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la taqtulu sayda wa antum hurum. Kada ku kashe abun farauta lali kuna cikin harami ko kuna cikin ihrami. An yi niyya na aikin umara ko aikin haji, to a wani lokaci din Allah ce kada a kashe abun farauta. La taqtulu sayda wa antum hurum, wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda ya kashe abun farauta minkum a cikin ku muta'ammidan da gangan da ganganci, wa jazaa'un mithlu ma qatala minan na'am, ko fa jazaa'u mithla ma qatala minan na'am, da idafa kenan. To zai sakayya da ramuwa na kwatankwacin abin da ya kashe na dabbobin ni'imar, ma'ana kwatankwacin abin da ya kashe na farautar sai ya biya shi, shine sakamakonsa. An ce kakka kashe, ka kama hanyar ka yi tafiyarka. An hana ka farauta ta sarari a lokacin da kake cikin ihrami ko kake cikin harami, kar ka yi, inji Allah ta'ala. Sai kai, to in kai din fa jazaa'un mithlu ma qatala minan na'am, zaka biya sakamako ko kwatankwacin abin da ka kashe na dabbobin. Idan jakin jeji ka kashe, sai a nemi wani abu da yake kusa da shi a kima, sai ka siye shi ka biya kwatankwacin sa. Misali a kalli wata saniya katuwa, a ce to ita zaka siya, sai ita ce kafarar jakin jeji da ka kashe. Na
Zaɓin tsawon nan namun daji ne a wurin?
Na?
Namun jeji ne a wurin da aka lokacin da
Na'am, ba wai namun daji ba ne a Ka'abar. Ai ana magana tafiya.
Tafiya ke ba.
Yawwa, ai shi ma a ihrami da harami. To bara mu mana bayani dan a gane gwari-gwari. Ina ce a harami ko ina ce a ihrami, ina nufin a lokacin da mutum ya ɗau niyyar aiki Ya tafi ba ana ya da zango ba, ana ƙetare garuruwa da daji. To ai shine ba a so ka tsaya kai farautar abin da yake na sarari, sai dai idan na teku ne ko na kogi ko na gulbe, to wannan ya halatta. Irin tafiyar ƙasa ta da kenan. Shi ma kuma haramin ya yi ma haramun ne kai farautar a cikinsa. Ai mun karanta a cikin Muwatta ko mun karanta babobin, har babun wanda ya farauto abun ya shiga harami, ko ya fara farautar daga harami ya fita wajen harami ya kashe shi a waje. Ai duk mun yi bayanan nan a cikin Muwatta Maliku. An gane ma sabo? To shine abin da ake nufi. Yawwa, kuma ba abin da zai hana a samu abin da za a samu, ba zai rasa a ce an samu dan wasu abubuwan ba na abin farauta a ita kanta Ka'abar a wancan lokaci duk da ake wahayin Qur'ani. Tunda ai kaga halinta ko ba haka ba. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tawi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Ai addu'ar Annabi Ibrahim ne Allah ya raye ita kanta a Makka din. Amma kaga ai fako ce, jeji ce da duwatsuna. To kaga a wancan lokacin ba za a rasa dan abubuwan farauta ba, kamar su da wannan su kuregen nan ba za a rasa su ba. Sai tattabarin nan, su kurciya, gashi nan dai abaiban farautar da zai yiwu a ce an same su a farfajiyar ita Ka'aba, wacce ita wanda wannan farfajiyar da aka sha makanta ake kiranta wato harami, ita Ka'abar mai alfarma, ita ma nan farfajiyar mai alfarma, yan alfarma Ka'aba, alfarma ita kanta harami, ko inda duk ya shiga cikin wato a shamakin harami. To Allah ta'ala ce kada ku yi wanda yayi farautar, to gashi za sai biya kwatankwacin abin da ya kashe na dabbobi. Fa jazaa'un mithlu ma qatala minan na'am. To waye da ya masa wannan hukuncin? Sai aka ce yahkumu bihi zawa adalin minkum, ma'abota a samu mutum biyu masu adalci minkum a cikin ku su yi masa hukunci, yahkumu bihi, su yi masa hukunci bihi da wannan abun farautar da ya kashe. Sai a samu adalai a nan ita wato a hanya ko kuma a nan makaɗin, sai a samu malamai wanda malamai suka ce ya kuma bi za adalin ɗin nan ya kamata a ce faƙihai ne, masanan addini wanda za su iya wato kimantawa da abin da ya kashe da kuma abin da zai kafara da shi. Sai a samu su ne za su yi masa fatawa, su ne za su kimanta masa. Misali idan a hanya ya kashe kura, su ce misali to a samu ko wani rago, ka sai rago, ko idan ya je a hanya ya kashe misali wata tattabara, a nan a ce ya sai wata akuya, ita ce kafarar, a dai kimanta. Duk da cewa ita kimar yawanci sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi irin wannan hukunce hukuncen, an ga sun yi hukuncin ne la'akari da wato dabbobin asura ba a kima ba. Tunda kaga sun mutun ya kashe abin da bai fice tattabara ba, an kimanta mihi da akuya. Wani ya kashe jakin jeji, an ce zai sai bijimin sa. Wani ya kashe bauna, haka dai. Iya su malamai masana su ne wanda za su yi wannan hukuncin, ji Allah. Ya kuma bi zawa adlin minkum hadayan baligal ka'aba. Zawa adlin minkum, sai Allah ce hadayan baligal ka'aba. To ya za a yi da wannan wato dabbar ta kafara? Ina za a kai ta, ya za a yi da ita? Ai dole za a zo a jigo. To mutum ya kashe jakin jeji, ya zo shi an yi masa hukunci da kafarar siyan sa, sai sa din, to a kai shi ina, a bawa wasa din. Akwai kuma kawai in ya siya ya kafara, a sai Allah ce hadayan hadaya za a yi dahi. Eh, ba warwasu ba. Baligal ka'abati, da za a kai shi zuwa Ka'aba a yi hadaya da shi, a yanka al'umma su ci, na hadaya ne na laifin da mutum yi. Hadayan baligal ka'aba. Yahkumu bihi zawa adlin minkum hadayan baligal ka'aba aw kafaratun da'amu masakin. In kuma mutum ba shi da kuɗin da zai sai kwatankwacin abin da ya kashe na farauta, to sai aka ce a in ba zai iya wannan ba, Sai aka ce au kafaratun da'amu masakin, to yayi kafara ta ciyar da miskinai a madadin abin da ya kashe na farauta. To ya zai ciyar da miskinan? Kuma guda nawa? Kuma gwargwadon yaya? Shi ma wannan kimantawa za a yi. Misali idan abin da ya kashe bai fita a ce misali kurege ba ko damo, sai wayannan malaman a yi kiyasin kuɗinsa kaza ne. Wannan kuɗin shi za a yi kimar, misali za a ciyar da miskinai muddi nawa. Misali sai a ce wannan kuɗin zai iya ciyar da wato miskinai muddi kaza, to sai ya ciyar da miskinai adadin abin da ya samu da wannan kuɗi. Miskinai uku ya kama, miskinai huɗu ya kama, miskinai 10 ne, 20 ne, 100 ne, yanda dai wannan kuɗin ya bayar. Shine au kafaratun da'amu masakin. In ba wannan ba, au adlu zalika siyaman, ko kuma a'a a madadin haka sai yayi azumi. In ba shi da kuɗin da zai sai madadin sai yayi azumi. To azumin guda nawa zai yi? Shine sai a kimanta adadin iya muddin da za a iya samu a wancan abincin, shine iya adadin azumin da zai yi. Misali ya kashe damo, aka kimarsa daman nan 10,000 misali, aka kimarsa za a samu muddi 20 da za a ba miskinai a ciki. To tunda duk ba zai iya wancan ba, ba zai iya siyo kima ba, ba zai iya ciyar da miskinai ba, to sai yayi azumi kwatankwacin iya adadin miskinan da za a iya cewa da kuɗin. In miskinai 20 za a iya cewa da wannan kuɗin, to azumi 20 ne kama shi. Eh, shi wannan azumin babu iyaka, ya danganta da barnar da mutum yake. Eh, ko ba ka ba? Malamai ne za su yi masa hukunci, wannan an danka malamai. Eh, in kuma suka maka mugunta ko ba ka ba, suka ga ba za ka iya ba, sai azumi za ka yi su ma kimar kuɗi mai yawa. Yawa yanda zai za a ce miskinai da yawa, a yi da a ce wannan kuɗin zai ciyar da miskinai 100, saboda haka ka fara ka je ka yi azumi 100. Idan kuma kimar za a yi ko ciyarwan ne, to an so a yi shi a nan makaɗin inda ka je aikin. In kuma azumi ne, dai inda ka so ka yi, inda ba rabon miskinai a ciki, kai rabon ka ne kai kaɗai, ko kai za ka sha wahala ka kai ka fara ka. Eh, in ka da gida ma ka yi kayanka. To wannan shine. Eh, au adul zalika siyaman liyazuqa wa bala amri. Allah ce liyazuqa, an yi wannan domin ya dandana wa bala amrihi, azabar wannan ta'addanci da ƙetare iyaka da sabo da liyazuqa wa bala amri. Ai kaga goban an ce ka ai farauta ba ya saki ba, in ya tafi karo na biyu, in a hajji yayi wannan, in ya koma umara ai ba ya so yi ba. Liyazuqa wa bala amri. Afa Allahu amma salafa. Allah ya yafe abin da ya gabata, wato farautar da aka yi a cikin harami da ihrami gabanin a haramta ta, to wannan Allah ya yafe, babu laifi a kanta. Wa man ada, amma wanda ya dawo bayan an haramta, Allah ce to fayantaqimullahu min, Allah ne zai ɗau fansa da kansa. Wallahu azizun zuntiqam. Allah ta'ala azizun mabuwayi ne, mai iko ne akan komai, zuntiqam kuma ma'abocin ɗaukan fansa ne. Ma'ana yanzu Allah da kansa zai ɗau fansa. Kaga ai aiki ya baci. Allah ya ce kowa gafara, kafara ta kare abanne da kai. Ai kaga magana ta kare. Shine fa azizun zuntiqam, daga kai sai Allah ga daga wane mutum. To Allah ka tsare mu. To abin da aya take gaya mana shine wato haramcin ita farauta a waɗannan lokuta. Allah ta'ala ya haramta aje ayi farauta a daidai wannan lokaci. Me yasa aka hana ayi wannan farautar a lokacin da mutum yake cikin harami ko ihrami? Domin su ma wannan dabbobin na sarari su samu amintuwa. Dabbobi ma suna samun amintuwa kamar da aya za ta zo a gaba. A wannan lokacin ko a wayannan watanni masu alfarma na aikin haji, alhajju ashurun ma'lumatun ɗin nan, ballantana kuma dan adam. Su kansu sai sun san cewa an shigo watanni masu alfarma, an haramta. Kamar yadda zai zo a gaba, uhilla lakum saydul barri. To malam bahari ko Haɗe mana dai aya dan mu ji daɗin karatun mu ta yawo a nan. Na'am.
وحرم عليكم صيد البحر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Allah ce uhilla lakum saydul bahri, an halatta muku farautar abin da ke cikin kogi, ko ma wanne irin kogi ne, teku ne, maliya ne, kogi ne, gulbi ne, ko ma wanne ne, an halatta muku inji Allah. Saydul wa hurrima alaikum saydul barri, amma an haramta muku farautar abin da ke sarari yake ban kasa ba ruwa ba. Ma dumtum hurma, muddin kuna cikin harami ko muddin kuna cikin ihrami, an dauniya za a tafi aikin haji ko umara, to an haramta maka kai farauci wani abu, ko fara ce, haramun ne ka farauce ta, tunda yar sarari ce, ko ba haka ba? Dida akwai riwaya da muka karanta a Muwatta Malik, kun tuna ta ko? Yawa, wannan riwaya ta Ka'abul Ahbari na cewa ai ita kanta farar yar bahariya ce, wanda yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suke tare da shi a wannan lokacin suka ta farautarta, suka ta fara, suka yi tatil, suka da suka ga Khalifa Umar gafa ya fa ingiza mu mun je mun yi farautar fari. Sayyidina Umar ya tambaye ya ce, a da ka sa su me madogararka bayan faran nan abun farauta ne na sarari ba na cikin ruwa ba ne? Sai yake cewa a ayya bahariyatun, yar kogi ce. Sayyidina Umar bai sani ba, a ranar da sabon karatu fil ya ce ya aka yi haka, ya kai fara ta zama a ruwa take ba a sarari ba. Sai yake cewa a ai baka samu labarin cewa su fari din asalin su atishawa ce, ko in ce feshin nasru, nasra ce ta hutu ko idan kifi yayi atishawa, to wannan fisar fes da zai yi ɗin nan, to nan iskar da ta fito sai fari su tashi. Eh, daga kogi su ma suke. A riwayar ba haka aka faɗa, an fahimta? Kuma shi kifi a duk shekara yanayin atishawa aka ce su biyu. Haka Ka'abul Ahbari suka ce ya faɗa, haka suka ce Abu Hurairah ya faɗa. Sau biyu kifi yake yin atishawa, in ya atishawa sai fari su tashi daga wannan feshin atishawar, fes in ya fesa ta. To kaga rigimar shine yaya su farin suna wasu da suna kifayen suna yin atishawa ko ba sa yi, anan rigimar take. To ba ka ba? Eh, kifi yana atishawa. A ranar shi ma sai na Umar ya ji wannan karatu sai shiru dai bai Musa ba. Eh, shi ma dai bai kareta ba. Amma na muku bayani anan yanda malamai da yawa irin su Ibn Abdul Barri suka Musa wannan hadisi, suka ce da dai wannan sai dai daga jiyajiyan Ka'abul Ahbari ne Abu Hurairah ya jiyo, amma da dai wannan magana ba haka take ba, yace ta saba waki idan asalan shi kansa kifin ma baya ma attishawar barantana a samu fara. Da haka fara barriya ce, wato yar sarari ce, in ka farauce ta kana tafiya aikin hajji ko umara kayi barna, kayi barna, da haka sai ka biya kwatankwacin adadin farar da ka ci. Ba yar kogi bace, amma idan na kogi ne Allah ce wannan an halarta muku shi, mata'an lakum, abin jin daɗi ne a gare ku, ma'ana abinci ne a gare ku, wali sayyara, da matafiya da ba aikin hajji za su je ba, za su gilma ai in sun ga kifi a kogi ko ki a kogi yayi ambaliya ya watso kifi, ai ta tsaya su ɗiba su ci ko su gasa su yi guziri. To ballantana ku da kuke tafiya aikin hajji na ibada, da haka ku da matafiya Allah ce duk abinci ne a gare ku, amma na sarari Allah ce na hana mu. Ma dumtum hurma wattaqullaha allazi ilayhi tusharun, ku ji tsoron Ubangiji ta'ala ku kiyaye shi, allazi ilayhi tusharun, Allah nan da fa zuwa gare shi za a tashi ku. Ka ji wata magana ta Allah. Eh, Allah ce a kiyaye shi. Wa za a kiyaye? Eh, ni Allah da in kun tashi wajena za ku tafi. Ai kaga dole ai a kiyaya. Allah ya ba mu ikon kiyaya. Ko ba haka ba? To wannan ayoyi duka in muka dunkule su a wuri ɗaya suna mana bayani ne akan wani babi mai zaman kansa, Ku duba yanda Imam Malik ya dinga zuba abuwabu a kitabu saidi, babin kaza, babin kaza. Kai ina ga har yanzu a nan muka kwana ko? Har yanzu ban fita daga abin da ya shafi a farauta ba, saboda girman sha'aninta da hukunce hukuncenta. Da Allah ta'ala yake cewa a aya ta farko da aka karanta mana, la taqtulus sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan. Wanda ya kashe abun farauta da ganganci shine aka faɗi wancan kafara ko? To wanne ne kisan da ganganci? Ita ma rigima ce ta malamai, an samu sabanin malamai akan meye gangancin. Wasu sun ce da gangancin da kuskuren duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Eh, mutum yana tafiya aikin haji da gangancinsa da kuskurensa, to duk ɗaya ne. Daman kafarar da aka ce ayi, in an ce za a ware ganganci, an a ce za a ware kuskure, sai a ga kila babu ita kafarar ma. Mutum ne yana tafiya sai ya ga jaki a jeji, ko sai ya ga bauna, ko sai ya ga wani abu, yana tafiya aiki na umara ko haji, sai farauce shi. Da haka babu buƙatar a gane cewa da gangan yayi ko a gane kuskure, kawai kafara ta aukansa. Wasu ka ce a'a, dole za a bambance wanne ne gangancin. Suka ce idan mutum yana tine, yana sane cewa yanzu fa yana ɗauke, yana cikin harami, yayi niyyar aikin haji, ya san haka, amma yayi, to wannan yayi ganganci. Amma suka ce wanda ya manta, ya manta ma yi aikin haji yake tafiya, yana ta jeji ya fita farautar sa normal, ya shiga kawai farauta ba ruwansa da ba au, bayan ya kakkashe zomaye da damaye sai tuna cewa ashe fa a cikin ihrami nake, ya haramta a gari, sai suka ce wai ba kafara a kansa. To wannan ce ta sa su malaman da suka ce al'amdu a nan ɗaya ne da khat'u, amdu da kuskure duk ɗaya ne a nan kawai. In dai mutum kawai yana tafiya yayi kawai zai kafara, inda ai kafara magana kafara akai. Kenan in ba ganganci ba ne ba ma, in kuskure ne zai yi kafara. Shine ayi kimar abin da a samu malamai masana a bakin Ka'aba wanda suka san yanda al'amarin yake, su kimanta masa abin da ya kashe da abin da zai biya kuma. In ba a samu wannan ba sai ya ciyar, in ba za a samu ita kimar ba. Misali ya kashe bauna, ana so a sai saniya ko raƙumi, ba raƙumin, to sai ya ɗauko kuɗin sai ya ciyar da miskinai. In ba shi da kuɗin da zai ciyar da miskinai kuma, sai a yi wato ƙiyasin shi wannan kuɗi, miskini nawa zai ciyar abinci, kowanne muddi ɗaya ko kowanne rabin kwano, in ji Abu Hanifa. Sai a auna sai a gani zai samar da ko zai ciyar da miskini kaza muddi muddi ko rabin kwano kwano. To iya wannan adadin sai a ce to shine kafara ka kaje kai azumi. Wannan lokacin da mutum ya rasa kenan ba shi da kuɗi. Au kafaratu da masakin aw adl zalika siyaman lizuqa wa balad. Allah ce an yi haka domin shi dan adam da ya kuskura ya dandana azaba ta Allah ta'ala. Ai azaba ce wannan. Yanzu an zo an auna an ga zai yi muddi misali 100 200, ka dawo daga tafiya umara aikin hajji ka dawo da azumi 100. Eh, ai kaga ai azaba ce. To dan haka Allah ta'ala ce li yazuqa bal amri. Wanda kuma ya dawo inji Allah bayan ya san an haramta, Allah ce wanda aka yi gabanin a haramta a lokacin harami da irami ba, Allah ce na yafa wannan. Amma in mutum ya dawo ya sake yi fa, fa yantaqimullahu minhu, Allah ne yanzu zai ɗau fansa da kansa daga gare shi. To wannan ce ta sa wasu malaman suke gani idan yanzu mutum yayi ganganci ya je farautar nan, aka zo aka yi masa hukunci, yayi kafara, sai ya kuma sakewa karo na biyu. Ah, to ka san matsalar yankewa sai a taka maka makuman da aka tsaya. Eh, to amma dai muna cikin ita wato fahimta kimullahu minhu ko wallahi azizun zuntikam. To abin da yasa muka ce a haɗe dan a haɗe bayanin tunda duka batu ne na ita farauta a yayin harami. To sai Allah ta'ala kuma cewa kamar yadda muka faɗa, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu mata'an lakum wa lisayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma. To dangane da abin da ya shafi farautar abin da yake kogi, wato menene abin da yake kogi? An ce duk wata dabba da rayuwarta a ruwa ne ya halatta mai ihrami ya farauce ta, duk in dai a ruwa take rayuwa. Wasu malamai suka ce a za a ware surarta idan ko a ruwa take rayuwa, in tana da surar barriya Wacce take yawo a sarari da aka ce ka a farauce ta, suka ce ba za a farauce ta ba. To shine abin tambayar a nan, a cikin kogi za a iya samun wasu dabbobi masu sura irin wanda suke yawo a sarari, su kuma a ruwa suke yawo. Misali kamar yadda ake da karan sarari akwai karan kogi, kamar yadda misali ake da saniyar jeji a ce akwai saniyar kogi. Ku ba nake tambaya jama'a. Ah, ka ai gaggawa. Eh? Ana samu? Na. To bismillah. Oh, akwai kadar ruwa da kadar waje? Na'am. Na'am.
Kan maganar ashawar kifi da aka ce an samu daga Abu Hurairah yana ya shi ya faɗa.
Na'am. Na'am.
To kuma a ƙarshe sai aka yi aka samu wasu malamai sun ce wannan abun ba haka yake.
Eh. Na'am.
An kuma ga Abu Hurairah ya warware ko kuma a'a har ko abin. Na san Abu Hurairah sahabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma mai ma a makwabtan annabi shi ne shi.
Na'am. Eh, to a tambayar da yake yi shine a batun atishawar kifi da muka ce kamar su Ibn Abdul Barr sun musa ita wannan riwaya. To tambayar sa a nan cewa Abu Hurairah sahabin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallama, to ya faɗi maganar an koma gare shi ne ya warware maganar, ko kuma a ba a koma gare shi ba, tare da haka aka ƙaryata ita wannan maganar. Abin da ke akwai, na karanta muku a kissar feshin ko atishawa na kifi cewa daga nan fari suke tasowa, magana ce, kissa ce kala biyu, wacce kuma duk surar ta ɗaya, amma kuma ɗaya daga Abu Huraira, ɗaya daga Ka'abul Ahbar, kwabo da kwabo. Kissar kwabo da kwabo gata cewa da Abu Huraira wannan tafiyar ta faru aka samu wannan maganar. Na biyu kuma a'a ba da shi ba ne, da Ka'abul Ahbar ne, kuma kissa ce kwabo da kwabo. Dole daga nan akwai alamar tambaya akan ita wannan riwaya din. An fahimta? Dole. To amma alakar da take da akwai, shi Abu Huraira yana karɓa daga riwayoyin Ka'abul Ahbar, kamar almajirin Ka'abul Ahbar ne. Da haka ake ganin cewa wasu abubuwan garibai baƙi sabi da kamar ba a san su ba a addini aka yi ji a bakinsa, to ana ganin cewa kamar a bakin Ka'abul Ahbar ya ji, saboda shi kuma Ka'abul Ahbar malami ne daga cikin malaman Banu Isra'ila, yana da abubuwa na gara'ib, in ya faɗi wata maganar sai aga kwata-kwata ta sabawa, ba ma wai nassi ba, a hankali ma ta saba masa, ta saba waki. To abin da yake faruwa a gurguje dai a taƙaice, duk da ba wannan babun za mu shiga ba, duk wata riwaya da za ta saba wa waqi'i, da za ta saba waƙi, ai ba gaskiya ba ne. Kowa ya faɗi ta. Yanzu misali sai aka ce kifi yana atisha, sai a asalin aka ga kuma kifin baya atishawa. To ya za a yi? Kaga ta zama ba haka ba kenan. Ai waƙi ne ai. Kamar yanzu mutum ne ya rawaci cewa rana tana fitowa ta yamma. Misali. Eh, kamar riwayar da cewa in ga wani yaro da ya zo wajen manzo Allah cikin tawaga, annabi aka ce ya ce in yayi shahadal gulam falan yudrika haram hatta taqumu sa'a. Sai mutanen da suka zo wajen manzo Allah suke tambaye, ya rasulullahi, yau he kiyama za ta tayi? Sai ce yaron nan kafin ya tsufa sai an yi kiyama. To yau dai gashi har ana rawaita hadisin, su Muslim suna rawaita, su Bukhari suna rawaita, yaron nan ba shi ba labarin sa, kuma har yanzu a duniya muke, kiyaman nan bata tahi ba. Kaga labudda kirkirawa annabi akai, saboda in annabi hakika ya ce sa ta tahi, wallahi da sai ta tahi, shi mai riwayar da ba zai zo lokacin ba. To irin wannan ne. Saboda haka su malaman duba suka yi ga waqi'i, waqi'i cewa shi kifin baya ma attishawa, kuma sannan ba ma alakar sinadarin halittar kifi da fara. Saboda haka sai suka ce wannan magana magana ce wacce take garibiya, magana ce wacce take munkara. Ko shi ya faɗa ko dai ba shi ya faɗa ba, haka magana take. Illa in ana so a zurfafa a ga a ko shi ma ya ba masa akai, kirkira masa akai. Amma dai ko ma dai wane ne dai, inda musamman in ta zo ta kan annabi ai kaga muke ajiye, ko ba haka ba ake ajiye kowa, in dai jifan ya bar kan annabi To ko ma dai kan waje dai magana ta wuce. Eh, an fahimta? To wannan shine bayanin insha Allah ta'ala a takeici. Wannan shine insha Allah. Ai kun ga wannan kullun abin da muke faɗa ne. Da haka Dan Fodiyo a cikin littafin sa Tambihu, at-Tanbihu ko Tanbihul Umma ala qurbi hujumi ashrati sa'a. Ina ga haka ne littafin da ke na daɗe ban ɗauke shi ba. Tanbihul Umma ko kai ka taho min da shi guzuri da na baka sako a Sakkwato. Wannan littafi kaga a cikin sa ayyaka irin wannan. Dan Fodiyo ya ce duk wata riwaya da kaga ta saba wa haƙiƙan yanda ake rayuwa da waki, ya ce to ba ta manzon Allah bace. Saboda shi annabi ba zai taba yiwa ba in har ya faɗi magana kuma ya saba wa waki. Ba zai ce misali annabi yanzu abu zai faru kuma abin ya ki faruwa. In kaga bai faru ba to ba annabi ba ne ya faɗa, a nemi wanda ya kirkira masa. Shi abin da Dan Fodiyo ya tafi kenan. Yawa. Eh? To kaga ne dai ga eh to dan haka an duk abin da yake cikin kogi ya halatta a farauce shi. In muka ɗau aya a itlaqi, Allah tunda ya ce an halatta muku duk abin da yake cikin kogi, kaga babu zance yanzu a zo a ce a'a ga surar wata dabba wacce an haramta ta a sarari kuma ga ta a kogi, ita ba za a farauce. In dai barri bahriya ce a kogi take rayuwa, ya halatta kawai a farauce ta. Eh, ko karan ne aka gani, ko bauna ce aka gani ta ruwa, damo na ruwa, guza ta ruwa, eh, da abin da koda suna rayuwa a zarhe, in dai har akwai su a kogi kuma a kogin suke rayuwa, to ya halatta matafi ya farauce su, ya ci abinci da shi. Haka nan kamar matafi ma da Allah ta'ala ke cewa walis sayyara wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma, amma na sarari an haramta muku muddin kuna cikin harami. Wattaqullaha allazi ilayhi tusharun, ku kiyaye Ubangiji ta'ala wanda ilayhi tusharuna, a gare shi za ku koma.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس وشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بأن الله بكل شيء عليم.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Allah ya ce ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Haram, Allah ya sanya mana ko ya maida mana Ka'aba ɗakin Allah nan mai alfarma, Allah ya sa mana shi shine alƙiblar mu, Allah ya sa mana shi shine abin nutsuwar mu, Allah ya sa mana shi shine maslahar rayuwar mu ta duniya da ta lahira. Duk malamai sun fassara da wannan abu uku da kuka ji na ga muku. An fahimta? To ita Ka'aba Allah ya sa ta alƙibla ce linnasi, sannan kuma Allah ya kira ta mai alfarma. Ina ga ban sani ba ko a karatun Muwatta ne ko a tafsirin ne mun yi bayanin ita Ka'aba da kuma alfarmomin ita Ka'aba din kanta, da kuma irin gine a Muwatta ne, da kuma ita kanta gine-ginen da aka yi mata tun ginin farko, da kuma yadda dai aka ta gine-gine bayan irin su dufana, bayan rusa ta da makamantansu, mun yi bayani. Ala ayi halin ɗakin Allah ne mai alfarma. An ce kuma ja'alallahu al-ka'batal baital haram, ko an kira shi cewa ɗakin Allah kamar yadda wata aya ta zo da shi, idafa ce ta tashrifi, wato idafa ce ta girmamawa, ba wai dan in an ce ɗakin Allah da ma'ana irin ɗaki na da naka ba. Kaga an ce ɗakin wani, ai labudda in aka ce wannan ɗakin Zaidu ne, wata ran za a gan shi a ciki, ko ba haka ba? Wata ran zai fito ya rufe ƙofa, wata ran kuma za a gan shi a ciki ya rufe ƙofa. To shi kuma an ce ɗakin Allah, to ba irin wannan idafa bace, idafa ce ta tashrifi na Allah ne, an mata kuma wato idafa ta tashrifi a girmama ta. Eh, tunda aka ce ta Allah ce, ba wai ba Allah za a samu a cikin Ka'aba ba. To shine Allah yake cewa ya sanya mana wannan ɗaki ya zamto alƙiblar mutane ce baki ɗaya. Duk daga inda muke dai ko kamar yanzu nan, ina alƙiblar take? Ita ce a bayana. Kaga ai kardado ne, kardado ne, ga da gadin shine ai ga ka Makka, ga Ka'aba. Eh, amma duk daga nan kardado ne. Wa isma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, kardada ake yi. Ba gani yanzu ana ina wani za a fitar da masallaci, Sai ayi kwana nawa ana fitar da alƙibla, a je a sake, a je a sake, a je a sake, ana takardado ta ina ranar take ne da makamantansu. To dan haka Allah ta'ala ya sanya mana shi alƙibla. Sannan kuma Allah ya sanya mana shi wato daki ne ko wuri ne wanda yake mai nutsuwa da samun amintuwa. Ba ganin duk wanda ya ci kuɗin al'umma ma can yake gudu, duk wanda ya zalunci al'umma umara ya tafi can. To a can zai aminta, ba kamawa ba komai a can kaje, a jira ka fito. Ko mutum ne kisa ya kama ai masa, in ya shiga to ya aminta. Yana shiga cikin harami kana ganin sa ba inda ka iya, sai dai kai haƙuri. Wato kaga ya zamto daki ne ko wuri ne wanda yake mai alfarma a gare mu. Kuma sannan a wancan lokacin, kai har yanzu ma ya halatta bayan an tafi ayi ibada, ya halatta kaga aje a danyi a kasuwa, a dan siya a siyar. Shine har mutum zai danyo siyayya ya taho da ita, wata yayi sadaka, wata ya siyar, ko a can din ayi siye da siyarwa, musamman ma a lokacin da ake samun, ko a wancan lokacin da ake samun wato a irin kasuwanni na shekara, tunda duniya ce take haɗuwa. Kuma an halatta yar kasuwan nan an je ayi, babu laifi. Allah ya halatta a cikin suratul Baqara mun yi bayanin sa. Amma dai an ce laduna alaikum ko an tabtagu fadalan min rabbikum, babu laifi ku nemi yar falala daga Ubangijinku. Kaga mutane suna buƙatar dan wani abu da ka tafi da yi, ko ba haka ba? Musamman wasu da suke tafiya da dan goran nan, kaga a can ana mayatar son sa, ga shi kuma da dan kadan a hannunka. Anan ka siye bai fita misali ₦1,000 bai, kaga can zai kawo ma riyaloli wanda in ka juya su kuɗin Najeriya sai kaga ya kawo ma mai yawa. Me yasa ba za ka yi ba? Sai kai ya falala ce, guzurinka ya karu. An fahimta? Babu laifi ai wannan, inji Allah. To duka dai ala ayi halin Allah yana gaya mana irin alfarmar da ya tare a wannan wuri, a wannan ɗaki. Da kaga da hankalin musulmi yana kan nan. Kuma wato wuri ne wanda rukunan musulunci suke cika da halartarsa. In mutum ya samu dama, ai dole je shi. Allah ya faɗa walillahi ala nasi hijjul baiti man istada ilaihi sabila. Amma wa man kafara, wanda ya butulci yake zuwa, ba ya kafirci ba. A wanda ya butulci Allah ya ba shi dama ya je, sai yake zuwa, ai yayi wa Allah butulci. To Allah sai a gaya masa daman shi mawadaci ne. In ya je ma dan kansa ne, ba Allah ba ne zai karu. A kai din kai za ka karu. Fa inna Allah ganiyun anil alamin. Haka Allah ya faɗa a ƙarshen ayar. To wannan kenan. Ja'allahu al-ka'bata al-bayt al-harama qiyaman lin-nasi wa shahr al-harama. Haka nan su ma waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu, su ma an saka nutsuwa a cikin su. Me nutsuwa a cikin su? Cewa an dage takkuba, babu yaki a wannan watanni guda huɗu. Wanda Allah ta'ala ya ce mu ta aiki a cikin su kan mu zalunci kanmu. Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. A cikin sa akwai guda huɗu masu alfarma. Wanne ne masu alfarman nan? Uku a jere suke ko? Shine Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, wannan a jere suke. Sai ɗayan kuma shine Rajab. In ka hada waɗannan watanni ne masu alfarma, babu yaki a cikin su. Dan haka kenan kaga su ma Allah ya sa nutsuwa a cikin su, tunda za a nutsu babu yaki, babu komai. Babu rigima, babu yaki a cikin waɗannan watanni. Kaga su ma sun zamto masu nutsuwa gare mu, Allah ya sa nutsuwa a gare mu a cikin su. To shine Allah yake cewa shaharal harama. Yawa sai me kuma? Wal hadaya, hadaya da wato ma'aikaci yake tafiya da ita, wal qala'id, da kuma wato dabbobin da ake musu ratayen takalmi, wanda kuma a wancan lokacin ba takalmi ba ne, sai mutum in yana can cikin Makka zai kora abar hadesa sai ya ciro ganye irin bishiyan da sai a harami ake samun sa, sai ya dora dabba. To duk wanda ya gani ya san wayannan masu zaman lafiya ne, aiki suka tafi na umara ko haji. Dan haka ba za a musu ta'arrudi ba akan hanya, ba za a yi musu fashi ba, ba za a taba su ba, za a bar su, an san cewa wayannan da akwai abin da suka nufa, ba yaki za su yi ba. Amma kun taho da hadayoyinku tudududu, kun taho za ku wuce da wani garin ko wani ƙauyen, sai su auka muku da yaƙi, su zata cewa hari kuka kawo musu. Amma da an leko sai aka ga kowace hadaya ga alamar ta, an mata ratayen silifa wanda ake yi a baya, wanda shi kuma amma ba lokacin Annabi ba kenan ake. An fahimta? Shi a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ganye ake dora irin wanda ake samu a harami kenan, ko wata alama, ko a dan yanka dan tozo Misali ɓangaren hagu na in raƙumi ne badna sai a ɗan yanka haka. To da an ga wannan an san cewa ku fa matafiya ne, da inda kuka nufa ba rigima kuka zo yi ba. Shikenan sai ku samu amintuwa. To yine Allah ce a wayannan ma hadiyu da qala'idu din Allah ya sanya mana nutsuwa su ma a cikin su. Wal hadi wal qala'ida. Zalika, wannan bayani da aka yi mana inji Allah ta'ala na alfarmomin nan da aka sa a Ka'aba da harami, da alfarmomin da aka sa a waɗannan watanni, da alfarmomin da aka sa a wayannan dabbobi na hadaya, wanda ba a san a kawo muku matsala da mushkila a hanyar ku ta tafiya zuwa ga aikin hajji ko umara. Wannan Allah ce li ta'lamu anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, dan ku san Allah shine masanin abin da ke sammai bakwai da kasai bakwai, duka Allah ya san komai, ya san menene abin da zai muku daidai. Dan ba lokaci ne, amma da za a faɗaɗa a ga yadda Allah ta'ala ya sanya wato maslaha hatta na rayuwar duniya da lahira a cikin sha'anin ita Ka'aba da wayannan watanni guda huɗu masu alfarma. To amma dai ala ayi halin wannan ma da muka faɗa ya wadatar kuma ya isa a gane cewa wato waje ne mai alfarma kuma watanni ne waɗannan masu alfarma. To dan a gane cewa Allah ya san komai fa, shi ya san abin da ke sammai bakwai da ƙasai bakwai, me zai dace da mu, me zai zama maslaha a gare mu, duka Allah ya sani. Litalamu anna Allah lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa anna Allah bi kulli shay'in alim. Kuma an muku wannan bayanin Allah ce dan ku san na san komai, shi isa Allah ya wannan bayanin. To Allah ya saka da alkhairi. Madalla. Kaga yanzu yanda Makka Ka'aba ta zamto magama ce ta duniya, in bata zamto mai alfarma ba, ya kake gani a lokacin da sai ka je ka haɗu da wani wanda kuka yi faɗa da hidaman neman sa kake ka ɗau fansa, ai sai rigima. Eh, uwar bari ta kama shi, ai gashi a aikin haji sai rigima. A wani ne ake neman jini, ko ana nema a ɗau fansa na jini, ya kashe muku dan uwa, sai kawai kuka yi aran gama da shi a Ka'aba, kaga sai ɗaukan fansa. To da an sa alfarma a wannan wurin da nutsuwa babu, kana ganin sa sai dai ka hakura, dan a samu ayi aikin Allah a cikin nutsuwa. To alfarmomi ne da yawa da Allah ta'ala ya sa. Eh, ba gani da wasu sun ci kuɗin mutane sai su tafi can, sai an tafi a huta. To alhamdulillah. Allah iya. Eh, to ibada da gami da ibada to. Allah ya saka. Na'am.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Ilamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Ilamu, ku sani ya ku mutane, anna Allah shadidul iqab, Allah shine mai tsananin azaba, wa anna Allah ghafurur rahim, kuma Allah ta'ala mai gafara ne mai jinkai. Eh, kaga wato awu kenan at-tawazi. Eh, ta nan ɓangaren akwai uquba, kuma Allah ce ku sani fa gafaran ma akwai ta. To haka tsarin Allah yake. Alhamdulillah. Sadaqallahu alazim. Sai mu kwana ana. Eh, an tashi ya waje ai haƙuri saboda dan uzurrurruka. Kuma wato abin da zan rufe mana da shi shine kun ga dai aikin Allah. Yaushe aka fara karatun nan, gashi watan nan har ya nausa. Babu karatun nan har ya kare. Eh, muna zuwa yau a zo gobe ana yaushe, yanzu har kwana 30 ina zuwa to sun kare. Yanzu abin da ya rage mana a karatun nan ina ga darasi 4 ne. To daga nan zuwa Laraba, yawwa, darasi 4 ne ya rage a samu gaba ɗaya, har lokacin ya tafi kuma ta nade, an nade duk abin da aka yi, kuma sai dai kuma wani sabo. Allah ya kai mu da lafiya. To kaga yanzu inda ba wajen karatu ka zo ba wani waje ka je, me ya labarin kake gani? Eh, ai kaga da mutun yayi asarar lokacin sa, da ba riba. Amma kaga an zo an raya lokutan da jin wato kalmomin Allah ta'ala da saƙon Ubangiji ta'ala, kuma sannan musamman ma babbar gwagwarmaya da aka yi a wannan yan kwanakin wajen kwana 8 9 na dafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa wayancan ka tokare ka tokare da muka ta ƙoƙarin bayar da kariya a janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba dan komai ba dan mu nuna kimarsa da darajarsa, saboda maganganu ne duka da ake yin su ba dan kimanta annabi ba, ana ba wai dan taimakon tauhidi ba. Ai daman kowa ya sani abin da nake gaya muku ne tun kafin a haifi ƙwan mai sabulu balbela take da farinta. Daman mun san Allah shine mai yi, Allah shine mai taimako Amma kuma Allah yana yi dan alfarmar wasu bayin nasa. Ko ba haka ba? Wannan shine, ba wani sabon tauhidi ba ne rashin sanin Allah, ba mu san Allah bai zaka koya mana. Mun san Allah shi ake yi wa ibadun nan. Duk ibadun nan da muke, Allah muke yi wa. Taimakon da muke nema, muna taimako, muna nema a wajen wa? Muna nema a wajen Allah ta'ala. Amma kuma wannan ba ta hana saboda alfarmar da Allah ya sa wa Annabi Muhammadu mu ce Allah imana dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai, akwai lokacin da in ka tambayi Annabi ma kadai ba shirka kai ba. To ai tun da gashi ana tambaye dan adam ma. Ko kun san da akwai hadisai ingantattu? Kun san hadisin Abdullahi dan Abbasu, ya ibadallahi ainuni, ainuni ya ibadallahi. Kun san hadisin Abdullahi dan Mas'ud hima mai irin wannan ma'anar, ya ibadallahi ainuni, ya ibadallahi ahbisu. Kun san a hadisin Gazwanu dan Utuba cewa idan mutum ya nemi taimako a jeji babu kowa, wa zai nema? Sai ce ya ibadallahi, ba fa Allah ba. Kuma wannan baya nuna cewa ba wai Allah ya nufa ba. Kuma wa ake korantar da wannan zancen? Annabi Muhammadu. Kaga dai duk tauhidin ka kuma ka risa na mai gidan baki ɗaya. Mai hadisin yake cewa idan mutum a jeji sai dabba ka ta gudu, kai kadai ne a jeji ba kowa, sai wani abin ka ya bata ko dabbar ka ta ƙwace ta gudu, ya zaka yi? Annabi ya ce kai ka fara cewa ya ibadallahi ainuni, bayan Allah ku taimake ni, bayan Allah ku agaza mini. Yace akwai bayan Allah na ɓoye da za su agaza ma, inji manzon Allah. To ko an har za a ce ya ibadallahi ainuni da ba ma san su ba, ya dan an ce annabi Allah taimaka dan annabi kuma ya zama rigima, Allah taimaka fa kuma dan annabi ya zama rigima. Wanda kenan da za a ce ya rasulullahi almadada, ai ba ai shirka ba. Annabi imana madadi, ai an san a inda zai ɗauko madadin ya mana, ko ba haka ba? Annabi a gaza mana imana ceto, ai an san inda zai karbo ceton yayi. Kaga dai duk wuri ɗaya aka nufa, shine tsantsar kadaita Ubangiji ta'ala din, an san duk daga Allah ne, subhanahu wata'ala. Wannan shine bayani insha Allah ta'ala. To kaga shi ma mun ta wannan bayanan ba dan komai ba, domin mu bayar da irin tamu gudunmawar a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu abin da ya rage mana shine a zage dantse, a zo a ƙara so wayannan kwanakin ayi hatima kuma a sarraha domin a je a yi hidindimu na sallah in Allah ya kai mu rai da lafiya. Sannan kuma ka manta a ta yin addu'o'i, saboda kun san a wannan karatuttuka da aka yi a dama ana zaune lafiya, a kullun ana ta ƙoƙarin kulle-kulle, ballantana kuma yanda muka tada hazan salafiya a garin nan kana gani. To dole sai kun ci gaba da addu'a jama'a. Tsarewa ta Allah ce, Allah ya ci gaba da tsare mu. Allah ya mana, Allah ya ƙara mana albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dan na samu wani leakage a bana shi ma a makabartar Shehu Jibrima. Wasu ƴan salafiya su uku aka bani labari. Wato ta tsallaken ba inda Shehu yake raudarsa take ba, ɗaya ɓangaren. Ana ƙoƙarin jinaza, su kuma suna ƙoƙarin batun sahibar raddi. Suna ta tattaunawa. Daga cikin jumlar kalmomin da aka jiyo suna faɗa, har da limamin masallaci wani da wani, amma ba zan gaya muku su ba. Kuma yanzu a cikin su akwai wanda yana ganin akramaka Allah, akramaka Allah, amma a makabarta yake cin nama na. Yana bayani, ana bayani, ana ce ai shi kadai ne a yan dariƙa, a cikin shi kadai ne mai yin wannan maganganun. To kaga a irin abin da aka yi wa sayyidina Rasulullahi na tarabbasu bikum ad-dawa'ir kenan. Ai aftari ne daga shi, ai magana ta kare. Allah ya ƙaryata munafikai, ya ce inna adainakal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sallallahu alaihi wasallam. To shine suke tattaunawa. To su sai suka san irin kulle-kullen da suke yi. Mu dai ba abin da za mu yi illa mu mai musu da wa makaru wallahu khairul makiri. Kawai ita kun san kullun suna mana kulle-kulle, amma kawai haurewa muke. Haurewa muke. Ko yanzu ga Malam Mustafa muna tawa ko? Ai ta jinga muke biyowa. Akwai masu yin tafsirin sa a nan. Amma a cikin masallacin ga Malam Mustafa wani bai na haka fa kamar zai faɗi da ƙeya fa. Yana kallo na.
Kamar zai faɗi, kai ana baka darasi ka kula da darasinka, amma kamar zai faɗi haka yake kaza. Ya bi mu da kan kai abin da yake gaban ka ne, abin da Allah bai dora min ba kenan, ni kawai fa abin da yake gabana nake yi. Duk wannan abin da zai ina yi wa salafiya ba ruwana taba annabi suka yanke tasa sa, amma ba ruwana da su. Ban san ina suka kwana ba, ba ruwana da lamarin su. Daman kuma an sani kullakullan addini daga kansa aka sani. Eh, da kansa aka san a kulla wani sharri ko a kulla malam wani sharri, su kadai a wajensa aka sani. Amma gabanin wannan ƙungiyoyin nasu ba a san wai a taru a yi meeting dan a kulla wani ba. To daman da taruwa wannan kulle-kullen, gwara ma a taru dan a warware matsalolin a ilmance, shine mafita. Amma kulle-kulle shi wannan ba zai amfana ba, ba zai amfana ba. Kulle-kulle a cikin addini ba kyau. Muna yi musu nasiha. Malami ba a san shi da kulle-kulle ba. Ai kai daman namijin gwarzan namiji ne a fagen ilimi, tunda tana aka shigo ma kai ma dauna ka dan kwararren dokin ai shi da kai mana. Sai to ka fake kana kulle kulle, to ai ka zama mata maza kenan, ko ba haka ba? Ai kaza ne, ai kaza za mu gani ne, ai za a yi masa kaza, ai kaza kaza. Haka suke yi fa duk shekarun can. A tashe shi daga gidan hai, ai masa kaza kaza kaza, ai yana aikin gwamnati, a kore shi, ai yana kaza, ai kaza. Wannan shine addini. Wadai da irin wannan addini. Ba wanda nake kullawa Allah ya sani, kuma ba wanda Allah zai bashi sa'a insha Allah duk kullan da zai. Da haka mu ba wanda muke kulla, babu shi kowai. Ban taba kulla masa wani abu ko ya rasa wani abu ko a masa wani abu, ban sani ba. Wallahi ban taba kulla wani ba, ko a cikin dariƙa ko a waje, ba ruwana. Kawai ni abin da na sani shi zan yi. In ma dai ni kadai ne, to muna neman agajin Allah da dafawar sayyidina Rasulullahi, za mu tayi mu isar da saƙon iyayen da za mu iya. Ai daman ba wai sharadi ba ne sai kun zama ku da yawa, ba sharadi ba ne. In haka ne ba za a kawo addinin ba ma. Eh, ba addinin ashe ba zai zo ba. Da haka duk wanda ya ga zai dafa, bismillah, alhamdulillah. Mu ba wai gayya muke ba sai mun jira wane ya zo, ahe ma ƙarya muke, ba annabin muke bi ba da gaske. Ai mu annabi muke bi, ba na jiran sai wane ya zo. An fahimta? Kai yanzu zaka ga gashi nan wasu sun zo za su kawo manzon Allah hari, sai ka bi kana cewa maimakon ka shiga kare ka tafi kana neman tambaya a wajen wasu ko an yi mitin ko ya kuke gani ya kamata a dafa. Ai take in dai kai mumunin ne zaka kai kariya. To wannan shine kwatankwacin al'amarin da muke ciki. Duk wanda ya zo to wannan dan kansa ne. Nawa ne suka tafi? Ai kun riga kun sani farkon lokacin da ake karatun nan ake dagan nan yanda ake cika, amma sai da aka wayi gari da gaskiyar ta biyo ta dinga murkushewa tana murkususu, sai da aka dawo wanda da su ne a nan suke kabbara aka sa kasu din da suna kabbara suna shehu, aka wayi gari ban wuce ba ma in sun ganni su zage ni. Saboda me? Saboda an biyo ta sarransu. Amma wannan ya hana ni, kuma sai da Allah ya juyo da akalar wasu, kuma suka gane cewa lalle abin da ake yi ashe ba san rai ake yi ba, musulunci ake yi aiki. Da wasu sun biyo ni gida, ai wannan rigima gida ce ya kama na ce a'a, haka ake yi addini? Kawai mutane su dinga shirka ƙwaro-ƙwaro suna faɗar ta kace ba za a yi magana ba, wannan ba daidai ba ne. Dan haka mu abin da muka sani da abin da shine daidai za mu yi ƙoƙari iyayi mu yi shi mu kusace shi. Abinda kuma ba daidai ba ne, taba alfarmar wani ne, ba daidai ba ne a faɗa, to wannan za mu yi iyayi wajen mu ga cewa mun nisance shi. Ni alhamdulillah fa alhamdu bana cikin wanda in ina rigimar addini da kai zan dinga maka kuce ko zan dinga ma ƙarya ko in ƙi maka adalci, bana cikin wannan. Ko kuma haka kawai dan son sai na yi maka martani na maka, in ka gana ma martani to abin martanin ne ya faru, ya cancanta ne a maka. Kuma sannan babu wanda zan masa martani in canja masa, in dai har sai na canja maka to kan na yi mana me ribar yin in he na maka ƙarya na canja maka zancenka. Amma ta inda ka biyo in ya cancanta a maka raddi a faɗi kalmar taka kwabo da kwabo, sannan sai a raddace ta. To haka ya kamata malami, bi misli hadha falyamalil amilun, haka ya kamata yan salafiya ku zama. In na yi magana inda akwai abun a raddace ta ilimi, ku mazaje ne, kun ce hum rijalun wa nahnu rijal, tunda kun tumbatsa ai kashi za ku bani a ilmance har duniya ta gane cewa ambaliyar jahilci nake yi a gudu a bani, ba kenan ba. Wanda kuma da hakan za ta faru ai shi suka fi so.
Da kulle-kullen da su kunyatar da kai a ilmance, za su so su kunyatar da kai a ilmance. To amma in wannan kuma ya gagara, sai a shiga kulle-kulle. Kana da abinci na ne, kana da rayuwata ne, baka da abinci na, baka da rayuwata. In Allah ya ga dama ma sai ya sa kai ka bani da hannunka, kuma sai ka bani. Ni hire itikadi na. An fahimta? In Allah ya ga dama mai ƙoƙarin ya tara, sai Allah ya ce kuma kai zaka kai masa, kuma sai ka kawo. Haka Allah yake. Ni hine itikadi na. Baka da ci na, baka da sha, bazan ma kulle kulle ba, kuma kai ma bazan hana ka kai ba, amma zan ma nasiha kar kai, amma kuma bazan tilace ka ba. In kaga shine abincin ka sai ka je ka tai, amma duk kullun da kai bi iznillahi kuma zan tsallake, zan tsallake. Ka manta a kwanakin can lokacin da wannan waƙi'a ta faru ta Maulana Amirul Wa'izina, har gwamna sai da suka kirawo akan ayi magani, suka dora wa duniya hoto na, ai gashi nan shi ma Abdul Jabbarin Yoba ne a mana maganin sa. To da na makami, da na gagare ka a hujja, da nake a jingina annabi wannan kazanta. An fahimta jama'a? To wannan ita ce nasihar da nake musu sakamakon wannan sako da na samu daga wani ɗalibi na ne fiye da shekara 10, kuma har yanzu amini na ne, shi yake bani labarin nan ga zancen da yaji ana yi. To na san shi da zafi, Allah sa bai gama jin zancen duka ba, dan na san da sai dai a kawo ɗan labari a makabarta ya danki wani. To sai Allah ya kiyaye. A na san shi da wannan zafin. Eh, to amma dai Allah ta'ala ya riga ya tsare. Da haka mu nasiha da muke musu kullum, ba kulle kulle za a dinga yi ba, ai za mu yi magani, ai kaza, sharri, kazafi, kuce, wannan duk ba shi ba ne. An fahimta? In an yi magana da bata muku daɗi ba a ilmance nai, ku fito ku duna duniya kuma ga matsayinku, kuma ga naku ilimi, ga hujjojinku, shikenan magana ta ƙare. Mutane masu hankali ne, ko ana wasu fahimce ka, ni ba ni da ƙyashin na wasu fahimci gaskiyarka. An fahimta? To kai ma kakka yi ƙyashin naka su fahimci gaskiyata, dan ni ban kera mutane ba. Ai masu zuwa wajenka ba bayinka ba ne. To su yanda suka ɗauka, duk wanda yake zuwa wajensu kawai bawan su ne, sai yanda suka yi da shi saboda duhun kai. Duk wanda yake wa'azi haka, ai ba wayayye ba ne, ba bayinka ba ne wanda suka zo mu za mu gaya muku gaskiya. To gaskiyar nawa ka sani? Yau he ka zo duniya har da zaka ce he kai he a bakin ka za a je, me ka karanta, me ka sani? An fahimta? Ai ka ce kawai duk inda aka ga gaskiya a karɓe ta, shine kawai karatu. Duk inda gaskiya take a riƙe ta. Wannan shine gaskiyar magana. Duk malamin da ba haka yake faɗa ba, to ɓarawan imani ne kuma macuci ne. Yawwa, bai nufi gaskiya ba. Yawwa, sunna ba kai kadai ka santa ba, Qur'ani ba kai kadai ka sani ba, addini ba kai kadai ka sani ba. Lokacin da wani abu ya rufe maka, lokacin kuma ya buɗe wa wani, Allah ya buɗe masa ya gane wannan al'amarin. Sai ka ce yake nan ba za a fahimta a hannun wani ba, kai dole dole sai a hannunka? Ai ba haka ba ne. In kai ka san wani abu, wani ma ya san wani abin da kai baka sani. To da haka wannan nasiha ce in ke wa 'yan salafiya. Tunda dai duk motsin da na yi suna ji, kuma in sun jin ne suke kulle kullan. To ina gaya musu, ni ba na munafurci, ni ba zan yi maka, ba zan zo ba in maka wata kutun gwila a gefe kuma in ganka ina ma haba haba, ba zan maka. Yawa, ni kaifi ɗaya ne. Yawa, in har zan maka a ɓoye, in na ganka ma zan maka, to tsoronka nake ji? Yawa, amma ɓoyen ma ni ba zan maka ba. Barantana a sarari, ba zan kulla maka komai ba. Na san matsalar a hujja ce na gagare ka, kai kuma kace zaka mun kulle kulle. To wannan kuma ai ruwanka. Da haka Allah ya sa su fahimta, Allah ya sa su gane, Allah ya sa su ɗau hanya wacce take ita ce madaidaiciya. Allah ya taimake su, mu ma Allah kuma ya taimake mu. Kowa ya ci gaba da baje kolin abin da ya gane. Yawa, mu mu faɗi darajar annabi da sai manzon Allah, su kuma abin da suka gane na wannan kiyayya da suke nuna manzon Allah ita ce soyayyar su, shikenan sai su je su yi ta a wannan. Kowa ya girba abin da ya shuka. In dai har wannan soyayya annabi ce, to aje a ci gaba da yi. Eh, a sauka lafiya. Amma mun san duk dan halaliyar annabi ba zai dinga yi wa annabi irin wannan rahin mutunci ba. Akwai Shehu ma Nasiru da ya kawo mana ziyara gwani jiya, almajirin sai yana bani labari, ya ce ai da ya kunna masa wannan odiyan, ya ce wallahi da ta kara a hannunsa bai san lokacin da ya fashe da kuka ba. Yace annabin za a gaya haka? Duk mumini in yaji ya san an gaya annabi magana. Duk mumini in yaji Ya san an gaya annabi magana, amma kai ba za ka yadda ba da wannan gaya an gaya annabi magana. A mayar da annabi kamar sa'a, ko sa'anka ka gaya wa haka, ko amininka ka dinga masa wannan fazazar da ka tsirasa, kana yaba masa magana. Ko ku aminin naka ba zai iya, ko ba zai iya abin ba, ai ba ka masa haka ba. In kai haka, duk duniya ta san ka keta alfarmarsa, ka ci mutuncinsa, ballantana kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To da haka kaga su abin da ya dame su sunna ne ba annabi ba. Mu kuma muna tsinewa duk wata sunna da ba annabi da kuma ba ta annabi ce, ba ruwan mu ko ba gaba. To da haka su abin da ya dame su kawai sunnar ba annabi ba. To kaga duk wanda shi sunna ce ta dame ba annabi, kaga ashe sunnar ba ta annabi yake ba. Yawa annabi ya dame ka. An fahimta? Annabi ya shiga cikin sha'aninka ko da yaushe ka damu da manzon Allah. Wannan ai shine musulunci kuma shine imani. To mu shine kiran da muke yi, kuma shine nasihar da nake yi. Da fatan wannan nasiha da na yi za ta je kunnuwansu. Eh, za ta je kunnuwansu. Da Allah a daina kulle kulle, a koma ga wannan takawar. Sai ka ji kullun ana takawa takawa takawa. Ina takawa a kulla wani? Me zaka muni? Abinda Allah bai mun ba ka isa kan me zaka kulla mu? Ka kumanta fa har babba a cikin su dattijo ba sai da ya taba cewa fa za a sa a kade ni. Kun san wannan zancen? A to bakon zance ne, ba ku san wannan ba? Shekaru nawa a gaban mahaifina fa yake faɗa fa. Malam wannan banda danka ne, dan mu ne kuma wallahi da za mu sa a kade shi. Malam ce ka je ko kuma yu ne sai kun bar shi. Kuma gashin ba sun bani. Duk wanda ya tashi ya gurnani a cikin su hina lafar da shi. Duk wanda zai ƙara jin ƙarya, to fa wannan ne shine laifi na ni sahibu. Shine ake cewa ni kadai ne, ba ni kadai ba ne. A kuma ai Allah ne ya ga dama na yi wannan aikin. Shi daman Allah yana halittar duk bawa da abin da zai. Kuma ni na gaya muku lokacin da na taso a yarintata ni mutum ne mai sha'awar sana'a. Na taba ba ku labarin. Amma mahaifina yana ta karkata ni harkar karatu. Yana ta karkata ni. Kai akwai lokacin da wani mutumin ya je wani malamin mu na makarantar zamani ya ce wajen mahaifina ya zo, ni na yi sallama da mahaifin na ce dan Allah alfarmar da yake so ya bani a bashi ni gaba ɗaya ya tafi da ni, shi kuma ɗan Zariya ne zai tafi da ni. Ashe wai shi daga ƙarshe da malai ya hana shi ya ce a shi ma na bashi ne domin in rayu da shi ina ganin sa cikin yarana. Dan haka sai yake gaya min daga baya ai da ya tafi da ni Zaria da zai cire ni ne daga karatun addini gabaki ɗaya, zai mayar da ni boko zalla. Yace ya garo zan zama ƙwararren likita, zan iya zama. Wallahi yana nan yanzu malamin ina ga ya koma can ya zama dakta ma, ya zauna a garin. Yace ashe shi wai layin boko gaba ɗaya ke so ya mayar da. To amma kaga Allah duk yaki a karkata sana'ar da yake so duk aka Allah yaki sai nan, to kuma sai yaki aikin da Allah yanka. Wannan aikin daɗi ne da wannan aikin idan da saƙon Allah daɗi. Ku fa yanzu kawai sai dai ku taho fa. Ni kuma ido na yana kan littafin nan, yana kan wannan, yana kan wannan, wanne zan ji da shi? Ko ba haka ba? Siyan littafin ko karanta shi, ko tambayar malamai na abin da ban gane ba, da wanne zan ji? An fahimta? Ai ba sauƙi ba ne, ba shago ba ne aka buɗe ake cin riba. Ko ba haka ba? Zan so ni ma in dinga rayuwar da wasu suke yi, yan kasuwa, ka tafi ka buɗe ka tsayar ka yi cinikinka, ka dan taho da dakwalanka gida saboda riba. Ko ba haka ba da aka samu? Za a so a yi haka. Ba ruwanka da sayan littafi ballanta na karantawa. Eh, ta dan uwanmu ba fulatani aka dawo kallahu. Eh, ya ji ana Qur'ani Qur'ani, ko ba haka ba? Eh, ya ce da sani ya siyo Qur'ani. Yace ya zo ya buɗe Qur'ani, ya buɗe ya ga Qur'ani ya ki karantu, ya ta da an sai Qur'anin to shikenan kuma. Eh, sai ce mutun ya siyar da abin da ya sani, ya siyo wanda bai sani. Nan kuma wajen Malam Yahaya ana ba mu labari shi ma Allah ya rahama mishi, almajirin Maulana Sheikh Usman Fullatiya. Eh, shi ma ana karatu sai wani ban Allah shi kullun zai zo zai zauna, shi ba zai sa littafi ba amma zai zo ya zauna daga nan ya tafi kasuwa. Ana karatu sai ran nan wani ba Allah ki ce kai malam karatun nan da wahala fa. Sai ya ce ah to ba ku kuka sa kanku ba, ni da ban sa kaina ba yanzu ni ban san me wahala ba, sai dai in ji kawai ita biya ta. Eh, to haka ne Ko ba haka ba? Duk wannan abubuwan da yake, yanzu wannan bayanan ba ƙara mun makiya yake ba, kamar yadda yake ƙara mun masoya, kuma ai yana faɗaɗa mun da'irar makiyan nawa ba. Amma kuma duk da haka ake yi, dan ba yaddarsa ake nema ba, yaddar Allah ake nema. Wai dan ku gane rintsin da yake cikin abu. To dan haka masoya ƴan uwa, ba abin da za a taimake mu da shi sai abin da aka saba na addu'o'i. Akwai bayan Allah da a gidaddaji wallahi suna tare da mu, manya-manyan malamai, wasu ma za su kirawo ka, ka zo ka su yi maka addu'a kuma su baka abin da zaka tai. Suna tare da mu kalban wa qalaban, zahiran wa batinan. Da ko wani gwani ma daji da ya kira ni daga wani kauye, wani gwani Sa'idu, shi ma ya samu layi na, muna ta waya, wallahi dazu ma kira ni ya ce gashi yanzu ma ana cikin almajirai tsangaya ana ta maka addu'a, kuma bai taba gani na ba, kuma ban taba gani, ban san kalarsa ba, gware shi wala Allah zai ganni a hoto, amma ni ban san shi ba. Kuma karatu yana isuwa a gare shi, kuma yana jin daɗi, yana ta da bai ji wannan karatun ba, da bai san a ina zai sa kansa ba. To ka gani, lokacin da wani zai kika zai kulla ma, wani kuma lokacin zai nuna maka soyayya. To dan haka sai mu ta addu'a Allah ta'ala taimake mu, ni da nake biya wadda ku baki ɗaya da ake halattowa wannan makaranta, kowa da irin nashi girman, kowa da irin nashi falalar. Ba dan nafi ku ba ne, a dan Allah ya kaddara ni zan yi ku ku saurara, ku kalli abin a haka. Babu wani fifiko, fifiko yana wajen Allah ta'ala. Allah ya iya mana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ni'mal maula wa ni'man nasir. Na manta, za a yi insha Allah. Akwai jiya man sani ko akwai ɗaya daga cikin ɓangaren mata wacce ta ba da sadaka ayi addu'a ga mamata ne ko? Allah ta'ala ji kansu, Allah gafarta musu, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na'am. Taba zikiri. Wane mutum shi?